Tarkuhu wa fi'luhu sawa'un, da aikata shi da rashin aikata shi wannan shi daidai wa daida. Sai ka ɗauki misali cin goro. Shi cin goro ga dukkan musulmi kuma ga dukkan kafiri, shi matsayin shi mujazi. Abin da ake nufi mujazi abu ne wanda kawai ya halatta gare ka ko ka ci ko ka bari. Shi yasa nace tarkuhu wa fi'luhu sawa'un. Shi abin da ake nufi mujazi, da aikatawa da rashin aikatawa duka daidai wa daida. Idan ka ci goro ba a rubuta ma ba zunubi. Idan ka ci goro ba za a rubuta ma balada. Sai dai illa iyaka, idan ka ɗauki goro ka ba wani kyauta, za a rubuta ma lada ka ba shi kyautar goro. Amma ba wai kai ka je ka sayo goro ba ka ce za ka ci goro da niyyar a rubuta ma lada. Babu wani zunubi za a rubuta ma, sannan kuma babu wani lada za a rubuta ma. Amma inda za ka ɗauko goro ka zo ka raba mutane kyauta ko sadaka, ko ana wata sabga ka kawo ka ba da, to saboda wannan kyautar da kai za a rubuta ma ladan kyauta. To sai kuma abin da za mu ƙara lura shine akwai abu da dama wanda annabi ya ce mana inna Allaha taraka lakum al-ashiya'a rahmatan lakum wala nisyana. Allah ya ƙyale muku waɗansu abubuwa ba dan komai ba, dan rahama. Ba wai Allah ya mantuwa ba, kawai Allah ya ƙyale abun ku je ku amfana da shi. Annabi ya ce rahmatan lakum wala nisyana, kawai dan jin kai ba tare da ya mantuwa ba. Duk inda ka samu wani 'ya'yan itace kamar mangoro, kamar ayaba, kamar kanya, ga su na 'ya'yan itace ne. To su wannan kawai Allah ya ba ku su ne kawai kyauta ku je ku yi amfani, amma ba wai Allah ya mance ba ya yi bayanin su. Shine ma'ana inna la taraka lakum al-ashiya'a rahmatan lakum wala nisyan. Duk zaman to shi wannan hadisi na ƙarshe da na kawo muku, wanda ina ga ina so in tsaya ne, shi yasa na ce muku na ƙarshe. Shi hadisin yana da faɗi da yawa, iya shiga babe da yawa na maganganu. Amma duk wani ɗan icce da za ka gani, ɗan icce wanda za ka gani, in dai ba an samu ba haramcin daga manzan Allah, to amfani da shi kawai halal ne. Dan kaga za ka shiga cikin daji ka samu itace ga tanan da yawa, irin su gwanda, gwandar daji, irin su tsada, ga su nan ba zan iya bari sa wasu barkatai a cikin daji sun yi miliyan na wata ƙasar. In ka je wata ƙasar ba su ba ne. To amma dukkan su duk wanda ka ɗauka ka yi amfani da shi, to wannan ba ka da wani laifi a gurin Allah. To su ma su gora suna cikin wannan. Akwai irin su amfani da kafe. To shi ma iccen ake kallo. Asalin iccen da ake kafe, iccen ba haram ba ne. Iccen ba haram ba ne. To tunda iccen ba haram ba ne, idan aka yi wato kafe, in ka zo ka sha, ka sha halal. Saboda abin da nake so ku fahimta, duk abin da asalin abin shi kansa asalin abin halal ne, to kuma daga wani abu daga cikin shi bai iya zama haram. Kamar yadda jama'a ita taba, can na ma bayani da farko, ita uwar taba itaciyar haramun ce. To saboda haka duk amfani da wani abin da haramun ne. Inda za ka zo ka ɗauki tumfafiya, kaga tumfafiya tana da fure. Inda za ka zo ka ci furen tumfafiya, iya daga cikin me? Iya daga cikin ahsan, iya daga cikin abin da za a ce ja'izi, ya halatta, babu wani aibi. Amma kaga kuma fure na taba suna da kama da furen tumfafiya, amma in ka ci wancan ka hada da kanwa, ko shi kadai ka ci, ka ci haram.
Ko da baka haɗiye ruwan ba, kawai tamna kake kana buris buris kana furzarwa, baka haɗiye ba ruwan, to amma dai kawai ka ci haram. To inda za ka ɗauko abin da yake halal sai ka zo ka haɗa shi ya baka wani sinadari na abin da yake da kama da haram, a nan gurin menene matsayin? To shi ma abin kuma ya zama mi, ya zama haram. Ka ganin na ma misali da itace guda biyu ko? Na ma misali da iccen taba, na ma misali da iccen goro ko iccen tumfafiya dangane da ɗaukar furen. To yanzu misali, inda za ka zo ka ɗauki kabewa, kaga kabewa halacci halacci. To idan ka ɗauko kabewa, ka ɗauko alkama, kaga alkama ma halacci, sai ka zuba su a cikin wani makayi sai ka rufe, sai suka tsumama suka tsumama, sai ka zo sai ka ɗauka ka sha, hankalinka sai buga. To kaga ka sha giya a nan gurin. Ko da abin halal ne, idan ka sauya mai kala, wato kama, ka sauya mai kala, ka sauya mai kama yadda ƙwaƙwalwarka za ta buga, to idan ka yi haka to ka aikata haram. Haka na irin abin da Laraba suke zuƙa, irin wanda ake ce mai shisha, da shisha da sigari, da irin abin da zamanin da masu shaye-shaye suke a ɗauko kashin ƙadangare a daka, dukansu wannan na malam barbare san ma kalkal duka ɗaya ne a gurin Allah, dukansu haram ne. Illa iyaka daga ƙarshe abin da zan ce ma, ita yanda haram take a addini, kuma da farko farko ma na gaya maka yanda haram take a addini, duk abin da Allah ya ce haram ne, ko annabi ya ce haram ne, ko annabi ya ishara, malamai suka ce wannan hadisi na manzo Allah mun hoshi kaza, to shikenan sai isar saƙon Allah da manzo Allah. Da annabi shi da kanshi ya ce akrimul ulama'a fa innahum warasatul anbiya. Idan su malamai suka hangi wata magana ta manzo Allah suka ce wannan kaza yake nufi, to idan ka ƙetare wannan maganar za ta iya kai mutum ga hallaka. Tunda ka ko sallah da azumi da zakka da hajji da zaman aure, dukkan su yanda ya zo a Alƙur'ani da yanda ya zo a hadisi, sai da malamai suka ƙara bayani aka fahimci yadda abu yake. In ka ɗauki sallah, babu azhar raka'a huɗu Alƙur'ani, babu la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, lisha raka'a huɗu, duka sun babu Alƙur'ani. Sai a hadisai manzo Allah yayi bayani, sannan kuma su ma malamai sai ƙara sharhi da yadda za a ganewa. To wannan malam Isiyami to ina ga akan na ce ba zan tsawaita ba, ina ga kuma kamar na tsawaita kin ma. Sai dai ina fatan abin da aka ji Allah ya amfanar da mu da ku gaba ɗaya. Wanda suke cikin ta'ammuli da irin waɗannan ayakuna, to muna fata Allah raba su da miyagun ayakuna irin wannan. Allah maida su akan daidai, Allah maida su akan amfani da abin da ya halatta. Da wannan ne nake ce muku wassalamu alaikum warahmatullah.